Subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.
Tabbas duniya da faɗi take, haka abun cikinta ma yawa gare shi. Dan masu sauraro suna bibiye da mu, a satin da suka wuce ne jaruma Rahama Sadau ta wallafa hotunanta tare da ɗan wasan kwaikwayon ƙasar Indiya, wato Vidyut Jammwal. An samu kace nace tare da cece-kuce, inda kowa ke faɗin albarkacin bakinsa game da zargin cewa tabbas likafar jarumar na neman lulukawa zuwa sararin samaniyar ɗaukaka. Duk da cewa Hausawa sun ce zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya, amma a wannan karan zaton ne ma yake ya zamto gaskiya. Hallau jaruma Rahama Sadau ta sami lambar girmamawa da karamci daga Jami'ar Integral, inda wasu daga cikin ɗaliban Najeriya suke ta kwankwaɗar karatu. Tabbas biri ya yi kama da mutum, a ƙarshe dai walƙiya aka yi, wadda ta haska wa duniya cewa tabbas nan ba da daɗewa ba jaruma Rahama Sadau ɗin za ta bayyana a cikin wasan kwaikwayon Indiya mai suna Khuda Hafiz. Biyo bayan hotunan da ta sake wallafawa a shafinta na sada zumunta tare da wasu 'yan wasan kwaikwayon na ƙasar ta Indiya daban-daban. Hallau kuma sanye suke da riga samfurin T-shirt mai ɗauke da launin baƙi ɗauke da rubutun Khuda Hafiz mai launin yalo. To dama Hausawa sun ce kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai maƙocin mai akuya ya sai kura.